Barka da zuwa. To masu kallon mu, na san masu biye da mu sun san muna tattauna tare da Sama'ila Baushe Magayakin Magani, amma sakamakon bako da muka yi, tunda mu muku alkawarin cewa za mu dora, sai dai tunda mun karɓi bako na musamman muka ce to wannan sati da shi za mu cikin yadda Allah, wanda kuma za ku dinga ganin mu da shi lokaci zuwa lokaci. Alhaji Umaru, muna maka barka da sake zuwa cikin wannan shiri na Maza Gumbar Dutse.
To, barka.
Za mu ɗau abin ne tun daga bigire. Wanda yake farauta ba za ka rasa shi da tarihi, musamman shi ita kanta asalin farauta ba. Ina ganin a taƙaice, menene asalin farauta ku daga ɓangaren ku a matsayin ku na mafarauta wanda kuma kun yi shura a cikin harkar?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka, wato abu ne mai girma. To amma a takaicen takaitawa, abu ne da muka gaje shi tun zamanin annabawa zuwa sahabbai na shugaba sallallahu alaihi wasallama, kama Annabi Ismail mafarauci ne, kamar wani sahabi da ake cewa Abi Qatadatal Ansari. Shi tana tafiya har mu ma ta zo ƙasar Hausa, ta kuma samu karɓuwa, ta samu tasiri. Abin da ya kawo mata tasiri da karɓuwa a abubuwa ne kusan da yawa. Na farko, ko a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mafi yawancin wanda kaji an ce mafarauci ne, zaka ga jarumi ne. In ka dubi Sayyidina Hamza da tarihinsa, zaka ga ba rago ba ne saboda.